Masu kallon mu, ga dai mana tsakanin aljanin Yahaya da autan corona. Wannan dambare mai kyau ne, tunda duk yaran kowa baya jira kamar yadda kuke kallo. Ga dai nan na ga damban nan. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan wasanni. Ga dai damban nan. Ta.
Ga sunan su biyu cikin larura.
Ga dai damban nan.
Allah ka ba mai rabo sa. Aljanin Yahaya, autan corona.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Fi sha'atin lahi.
Ga dai damban nan.
Kai kallo.
Aljanin Yahaya wato shine mara hula, shagon corona shine mai hula da wando wato blue kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku.
Wallahi sai da ya kusa fita, to amma muka kamanta. Eh, wallahi kaddara ma ya daki autan corona, ya daka, ya daka, ya gaji. To aljanin Yahaya, kai ake saurare.
To ga dai damban nan masu kallon mu.
Babu daɗi fura da gishi.
A ga dai damban nan masu kallon mu.
Alƙanan Bello bayan wannan.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Ka ɗaura hannunka muna ƙara.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Ɗan dabban da aka ɗauko shi nan ya zo ya sha kiɗa aka haɗa su
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Ya koma can cikin ƴan uwan suka zuba.
Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
Don ku sani yawa, ai babu wasa, kuɗin damba na mai damba ne. Ga dabban nan ana dubu.
Ga dai damban nan.
Kuma daɗi aljanin Yahaya, alhajin kowa da kowa, ya ce ka tsuke kafarka kai ma ka ga sako wallahi in ka Alhajin kowa da kowa ya ce saƙon kana nan tafe.
Ga dai damban nan.
Ta sarki ɗan Isa ya ce autan corona, kai ma ka kusan taka tsani, amma fa sai ka tsuke kafarka. Sarki ɗan Isa na kallon ka. Ta ga dabban nan kai yawa rafali ka gaya mu kallo.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan an haɗu. Wallahi ga dai damban nan. Autan corona shine mai hula. Aljanin Yahaya daga ɓangaren Gurmada.
Aljanin Yahaya, ka ba hankali.
Ga dai damban nan. Ayya. Gashi nan dai kamar yadda kuke kallo. Gashi nan. Gashi nan aljanin Yahaya. Aljanin Yahaya ya raka shi amma ya ki faɗuwa. Gashi nan ya yi kitso guda biyu, ɗaya gefen hagu, ɗaya gefen hagu. Wannan aljanin ya zama mai zafi tunda aljanin gashi nan ya dawo kan aljani. Aljani ya gama da ɗan uwansa bai adama, ya gama da ɗan uwansa, aljani ya dawo kan bai adama. To
Allah don Allah Allah koro bagon dutsen mari ɗan Audu maganin ƙara matsawa mai sulke ga mutuwa ta musu yanzu. Ku lallaba mana turu, ku lallaba mana turu, ku bi ni dilla dilla, ga waƙa bagon dutsen mari, tun da ana zaɗan na yaba yace in sa waƙa bagon dutsen mari ga mu muna.
Kuma ranar Asabar na jibi da Allah ya kai mu za mu yi zaɓe na mai girma gwamnan jihar Kano. Ranar Asabar za mu buga dambe ƙwaya biyu, ranar Lahadi za mu buga dambe ƙwaya biyu, sannan semi final za mu kai shi zuwa Lahadi ta sama. Ranar 28 ga wata, ranar nan mai girma gwamnan jihar Kano zai shekara guda a karagar mulki. Kuma shinoni da manyan-manyan 'yan siyasa da mai girma dubuti gwamna da manyan-manyan baƙi su za su zo nan gidan ranar 28 ga wata, ranar Alhamis. Ranar kowane da jami'in gwamnati yana gidan nan, mai rabo zai samu, mara rabo kuma ba zai samu ba.
To masu kallon mu, ga dai damban za a taka tsakanin Abban Lungu da shida Yahayan Tarasa. Yahayan Tarasa dai shine wanda ya dubi ya je bige Alƙarin Bello a wannan karon.
Kawai ka zo ka ci abinci ka zauna a sama, ko kuma yau ka yi ka noke gobe. Yanzu kuna kallo cewa ga isan barkan bagon yan sanda, ga yi bagon yan sanda kullum yana damban nan, ai damban ya nuna shi ko da suke damban da Ramadan kare guri jini aka yi 1 point ne ko da mana sa, ai kaga yana ƙoƙari yana yi, da ba ya yi da yanzu ya mutu, da yanzu labarin shi ya wuce.
Haka ga garkuwar Cindo, kowa yana ganin ba zai iya ba, amma yanzu da yake yi gashi nan kullum ƙara gaba yake yi, ko asirin sa a rufe. To za ka ba za ka zo Kano, jihar Kano, ka zo ka zauna ba ka yi tamba ba. Yanzu mun duba dan mutsalle ya zo da kimar sarauta, to amma yana yin tamba da kullum yake yi, duba da kuma shi ci gaba yake. To da haka ina so in gaya muku cewa kar ka zo ka zauna ka ce ba ka yi dambe, kamar yanzu za mu zama ma ido. Tunda mutanen Kano suna biya.
Ga dai damban nan.
Suna biya.
Kuma ana biyan ku.
Kuma ana ba kowa kuɗin abinci shi, a ba kuɗin ɗakin ka. Ba sai an yi maleji ba, ba a maleji yanzu. Kai ka sani yanzu ba a maleji, kuɗin wasa na wasa ne. To da haka kowa ya tsaya ya yi aikin sa da
Ga dai da bana an taka tsakanin Yahayan Tarasa da Abba. Abban Lungu shine mai hula fara daga ɓangaren Jamus. Yahayan Tarasa shine mai hula wato ta ƙauraye. To ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu.
Kuma za ka yi, amma kullum kai sati guda baka yi dambe ba, to me yake damun ka? Yanzu kamar Ke dambe da Allah.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan masu kallon mu.
Shirma ya dambe bai da lafiya ko? Ko lafiya warke?
Ga dai damban nan.
Ke ko? To ka kwana ka tare dambe. In dai har ba za ka shiga arewa ka tunzura arewa ka samu abokin dan ba, to ka daina.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Kana yaro tabbatar rashin kunya ne.
Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
Amma ka zauna kullum baka dambe, to wannan bai ba ta.
Ga dai damban nan, ga damban nan. Yahayan Tarasa shine daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ya hayyata rasa.
Yahayan Tarasa daga, oh, ga yaya nan dai Ya tafi zai kawo duka gurin Abban Lungu.
Hankali. A Katsina. Dan so wallahi ya ba da tarihi a kanka.
A
Wallahi ya hayya ga tabbar nan tsakanin ya Da shi da
Ga dai damban nan. Abban Lungu gashi nan.
Ya hayya.
Da shi dai Yahayan Tarasa.
3000 sai ga ta hannuna, wallahi zan baka. Na rasa da Allah.
Ga dai damban nan.
Ya tarasa wallahi.
Ga Abban Lungu nan yana kwance kwance. Yahaya yana kwance kwance. Komai zai iya faruwa ba.
To na ƙara 2000.
Ga dai damban nan.
Wallahi da ka buge hayyar Biyar zan baka saboda hayya ya mana barna mu jamawa.
Ga dai damban nan.
La ilaha illallah Muhammadur.
Ga dai damban nan.
Wallahi Abban Lungu wai ya kai ya.
Yahaya dai shine wanda ya je bige Alƙarin Bello a Katsina, wato damban da aka yi na, oh, gashi nan. Gashi nan ya fasa. Ya dana ya fasa.
Ko ya hau mota ne. Jama'a, muna cikin shagon auren tunga mai tabarya. Ko ya hau mota ne.
Ga dai damban nan.
Ai yau ai gobe sai taurare. Ai yau ai gobe sai mata aure. La ilaha illallah. Ai yau ai gobe sai taurare. La ilaha Muhammadu Rasulullahi.
Ga dai damban nan. Ayya, an haɗu fa. An haɗu fa. Abban Lungu. Abban Lungu gashi nan. Abban Lungu. Oh. Ga damban nan, ga damban nan. Ga damban nan, ga damban nan.
Shi lafiya.
Ga damban nan, ga damban nan.
Na rasa
Ga damban nan, ga damban nan. Yayin Tarasa, to labari ya ce aje a sha ruwa dawo.
Sport ɗan ayi ne.
To masu kallon mu, ga dai damban nan an dawo turmi kashi na biyu kenan. Wanda Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Ga damban nan, ga damban nan. Ga damban nan, ga damban nan.
To ya hayyar tarasa.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
To ya hayyar tarasa.
Yayin Tarasa da shi da Abban Lungu gashi nan.
Wallahi.
Abban Lungu a buga mana.
Sai wayo gari.
Gashi nan dai.
Ya ce wallahi.
Ga dai damban nan.
Hago. Shage Abban Lungu ya fa ya tsara ko ina. Ya tsara ko ina Abba. Wallahi.
Ga dai damban nan.
Ya tsara ko Abba.
Ayya. Ya Abba ya fara kafa fa. Abba ya fara kafa gashi nan.
Ko ina.
Abba ya fara kafa. Wato yana ganin ita ce za ta kai shi. Gashi nan dai, ga damban nan. Masu kallon mu, gashi nan Yayin Tarasa. Yayin Tarasa shine daga ɓangaren Gurmaɗa. To.
Amma ni ban ga murna ko ƙarshen wata ya kama.
Ga dai damban nan. Abban Lungu shine mai hula, mai hular yadi. Gashi nan dai. Yayin Tarasa. Gashi nan dai.
Mu kuma muka ce Alasan a tsaye yake, taurarin a tsaye suke.
Gashi nan dai.
To Alasan Amma na ga jama'a ba su tafa ba.
Ya koro shi ba. Ya koro shi kenan ba. Gashi nan. Abban Lungu fa. To.
To ya hayya. To da tarasa.
Ga dai Yahayan Tarasa nan.
Ya tarasa ya nutsu.
Yahayan Tarasa.
Kuma na rantsa da Allah ya tara ƙarfi.
Ga dai damban nan.
Hayya.
Ga dai nan nan masu kallon mu.
Sai an yi sai an
Ga dai nan nan masu kallon mu. Abban Lungu, Abban Lungu da shi da yayan Tarasa, komai zai iya faruwa.
23 kuma 24 motar mai girma gwamnan jihar
Ga dai nan nan, ayya. Abba da fake, yaya da fake, za mu gani yadda wasan zai kakare.
ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Gashi nan ya makaba.
Wannan kai wai ni kaina sai ki abba abu na zara ido. Gaishe ka abba, gaishe ka abba, gaishe ka abba, gaishe ka abba lungu, gaishe ka na abba.
Ga dai nan nan.
La ilaha illallah.
Ga dai nan nan.
Kurna wula uba da yanzu kai abba.
Ga dai nan nan. Allah ya kiyaye.
Illallah kusa a sha ruwa a dawo. Abba ya buɗe ruwa ya sha ya dawo. Sanar da wannan ya yi kyala sa 10,000.
Bari za ka yi sai mun ga yadda damben ya kaya.
A ban gane ba.
Shin ko ba mu ni? Yadda dambe ya kaya, kowa sai ya nuna gwanintarsa.
A yanzu ai tsakanin wanda ya buge Ali da wanda ya buge mai Takwasara za a yi.
Kuka yi. An ci sarki na, ni ma na ci sarkinsu.
To ai shi ne ce yanzu ga za a taka damban tsakanin da ya hanyar Tarasa.
Allah na san yanzu sai
To ga dai wani damben nan za a haɗa tsakanin Yahayan Tarasa da shi da Alasan, ba mu san yadda za a yi wannan wasa ba. To ga dai Yahayan Tarasa nan. Ta to ga wani damben nan tsakanin ƙwaro. Ga wani damben nan an sa ₦5,000 tsakanin ƙwaro da shi da Autan Indali. To
Wannan kai ka zama son auta ya rasa wa ta inda ni da ya su ya sun dan kwara ta ce za su ci auta inda ni karate in kana ta sharba na Allah raba za a tura har ala tura ala za ka yawa da ƙwace ƙwace bura wannan sa kai auta raba a sama a sama auta yawa bura wannan kai a sama auta ya ke su ya ke su inda wannan ta da
to ah!
ture ne wallahi wallahi ture ne na hada da Allah ture ne auta ne
To labari ya ce tura ne wannan dambe dai abin dariya.
nesa.
Autan Indali da shi da ƙwaro.
Laliba, laliba wuta, laliba wuta, kewa, laliba aiwa, kura uba ya tsaya mana, kan kura uba ya tsaya mana, yawa wuta, kan ka da hana jiki, ya ka da hana jiki na tare kai.
To Autan Indali.
Ya hayyata sai daure, duka, laliba, kura uba na kai, baya, koko wanda koko a wuta,
Autan Indali shi kaɗai neman faɗuwa ke. Ayya! Ah!
A akwai munafuci a
Ƙwaro ya yi kisa biyu.
wallahi ba daushi.
To masu kallon mu, ga wani damba za a yi mai zafi wanda idan kuka zira ido za ku ga wannan damban da za a yi damba ne mai zafi wanda za a yi tsakanin Alasan Shagon Bagon 'yan sanda da shi da Hayan Tarasa.
Za mu je kyau
Wato dai wannan dambe wanda ya riga wato ya ɗau abu.
kai
An je Dambe Warriors, shi Hayan Tarasa ya bige Sarki Alƙanin Bello.
ba haƙuri Jamus Asar
Shi Alasan ya bige Sarki Dogo Mai Takwasara.
amma
Sai aka ce to kowa ya zo ya kwato wa sarkinsa 'yanci a nan za a haɗu.
Haji Alasan abin da suka ce
Kira kai ko ka karɓa.
to ni ma na karɓa. Ga abin da jamawa suka ce a gaya maka.
Ta.
Suka ce jikinka ya fara dawowa kuma sun fara kula da kai. To suka ce a gaya maka ka rage yawace yawace nan. Abinda suka ce a gaya maka, idan Maraba za ka zauna, je ka zauna Maraba ka yi depot. Idan Kaduna za ka zauna, je ka zauna Kaduna ka yi depot. Idan Katsina za ka zauna, ka je ka zauna ka yi depot. In ji da muna nufa, ya ce kuma idan kuma Abuja za ka zauna daidai, ka je ka yi depot a Abuja. Ya ce baya son ya kana tsalle tsalle lokacin da ka dawo ya ce kashi ya ƙirga kashi zuwan ka nan, amma yanzu hankalin ya fara kwanciya. To ka gyara. Ta.
Ta je makabarta.
To masu kallon mu gashi nan dai. Hey.
Ka za a taka.
Oh.
Allah sai ya ce fasa alƙalin Bello.
Ga dai damban nan masu kallon mu. La ilaha illallah, ya shiga da wuri wallahi.
Alasan ya mashiga wuri, amma yayin darasa ya dawo da shi. La ilaha illallahu. Allah ya kiyaye masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Wallahi yayin darasa Alasan ya yi masa shigar sauri. Gashi nan ya ƙara shiga ba. Mai ƙarfi da mai ƙarfi. Ga damban nan, ga damban nan. Ga damban nan, ga damban nan. Mai kallon Musbahu Kano yake kallon ku. Kai ba lalle ba. A Musbahu Kano yake kawo muku. Allah ya ke. Na ma da zai ce ga dai lambar nan masu kallon mu. Wai na ce Musbahu Kano yake kallon ku. Kuna kallon Musbahu Kano. Ga dai lambar nan masu kallon mu. To. To Alasan ba ga nan kamar dukan tsoro ke yi. Wa dai a yayin darasa. Yayin darasa gashi nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ayya ayya. Gashi nan Alasan ya rufo shi ba. Gashi nan amma yayin darasa shi ma ya tsaya ya nutsu. Komai zai iya faruwa.
Wai duke da na bulan da dariya. Subhanallahi wala hawla wala quwwata.
Ga dai lambar nan masu kallon mu. Komai zai iya faruwa. Ga dai lambar nan. An ce a je a sha ruwa.
Jira gurgu yake. Bai zo ba? Bai zo ba gurgu. Gobe na ce mai to bai kika ake. Malam, wallahi wannan keke ya kai 55,000. Wallahi. A bari sai gobe. Daurawa ya yi waya. Ya ce a bari sai gobe. Daurawa ya
To sun gaisa dan ba faɗa ba ne, an ce za a ci gaba. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Ramadan Garba Ramadan, wanda Allah ya sa jiya sun dawo daga gurin wannan wasa nasu da suka dawo. Akwai mutane da yawa wanda suka babba da sako a bawa Garba Ramadan. To jama'a, kowa a ya buɗe kunne ga sakonsa zai ji, zai isi gurin Ramadan. Ramadan, za mu lissafo wayannan mutane ga baki ɗaya wanda insha Allah rabi za ka haɗa kai musu godiya da wannan sako da suka baka. Na farko akwai wani bawan Allah mai suna Musbahu Sani. Musbahu Sani ya ce a bawa Ramadan naira 3,000. Sannan akwai Zayyani Kansila. Zayyani Kansila ma ya ce a bawa Ramadan naira 1,000. Sannan akwai Nura Doron Baga. Nura Doron Baga ya ce a bawa Ramadan 1,500. Sannan akwai Magobiri na Illela. Magobiri na Illela ya ce a ba Ramadan naira 2,000. Sannan akwai Samina Aminu wanda ya ce a ba Ramadan naira 1,000. Sannan akwai Yusuf Kabo wanda ya ce a ba Ramadan naira 2,000. Sannan akwai Musa. Sannan akwai Musa na Garba Sabon Birnin Gobir wanda ya ce a Sabon Birnin Gobir wanda ya ce a ba Ramadan naira 2,000. Sannan akwai Ma'azu shi ma wanda ya ce a ba Ramadan 2,000. Sannan akwai Abu Balwa Sokoto wanda ya ce a ba Ramadan naira 4,000. Sannan akwai Nura Kampala mai shinkafa wanda ya ce a ba Ramadan naira 1,000. To masu kallon mu da sauraron mu, Ramadan, wa'annan bayan Allah da suke kaunarka a faɗin duniya suka turo da wannan sako a baka, wanne sako za ka tura musu da shi da wannan kyauta da suka yi ma?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yasa suke bibiyar wasa, suke bibiyar 'yan jarida, suke kallon wannan wasanni namu, kuma muna nishaɗantar da su, suna jin daɗi. To ba abin da zan ce musu, ina musu fata alkhairi da kyawun zato. Na gode, na gode. Allah ƙara buɗi, Allah ya biya su a gidan aljanna. Mu ma su gaba da taya mu da addu'a, Allah ƙara ba mu sa'a da rabo mai amfani. Gaskiya ne suna turo mana da sako, muna jin daɗi sosai gaskiya. Ba abin da za mu ce musu da yayi mu ce Allah musu sakayya da gidan aljanna. Mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara musu buɗi.
To Ramadan kenan kuka ji mu da shi wanda yewa bayan Allah nan godiya da wannan abubuwa da suka yi masa. Kamar yadda kuka ji Ramadan yawa bayan Allah nan godiya. To Ramadan, kun je wasa kun dawo wanda aka buga wasa sosai da ku da Guramada da kuma sauran kudawa wanda kuka buga wasa. Sai dai Ramadan ya ce idan ya fito ma baya ƙaunar Guramada, wanda da yawa na ji Guramada suna cewa a Ramadan baka ƙaunar su. To me Ramadan zai ce da wannan magana?
To assalamu alaikum. Ni abin da na ga na ce ban ƙaunar Guramada. A fili idan muka shigo cikin fili, filin da za a taka dambe kamar yadda ai a gidan dambe nake. Yanzu da na cire riga ta ban ƙaunar Guramada ko kaɗan.
Amma idan aka tashi wasu kaga irin su Bago da Yari, su Bago Alkawoji, duk muna waya da su, muna gaisa, muna yin chatting.
Gaskiya ne.
Jiya Mai Takwasara tare da yi muka zauna muka ci abinci a Katsina, komai tare muka yi. Ni a cikin inda aka shiga cikin fili ne ba na ƙaunar Gura Maɗa.
Ka ce idan aka shigo fili kawai sai na ta ƙare.
Idan aka shiga cikin fili ai gabar ce za a yi. Amma an tashi a fili har sabgogin mu muna yi gaba ki ɗaya tare su, mi abokantaka, mi yawo da Gura Maɗa duk muna yi. Amma an aka shiga cikin fili ne ba na yi wannan. Gaba ce tana nan.
Kuma ba za a ɗaga ƙafa ba.
Ba za a ɗaga ƙafa ba, musamman na shiga cikin fili. Amma in dai dan a waje ne, dan na sa akwai magana da na yi, wasu za su yi tunanin kamar wai idan na ce gaba, wai na tunanin wai ban ƙaunar Gura Maɗa kenan. A to ba haka ba ne ba, a cikin fili ne ban ƙaunar su. Amma in dai aka tashi daga wasa, komai ba abin da ba ma yi tare da su.
Gaskiya ne. To Ramadan, ga wannan gasa ta zo ƙarshe ta naira miliyan 2 da ake yi, kuma muna tunanin cewa a Jamus ku kaɗai kuka rage da kai da mai gidanka. Ko Ramadan ya yake ji a ransa?
Musubawu, me nake ji ko ba abin da nake ji in ba alkhairi ba. Ni a dan wannan Musubawu, da yadda Allah ya ne, wallahi daidai ne. Wala samu wala rashi. Wallahi zan dangane kaddara in miƙa Ubangiji. Amma ina son nima Allah ya bani sa in ci wannan gasar.
Ka ci wannan gasar.
Kam cikin gasar babu wanda nake shakka, wale kudu wale Gura Maɗa.
Akwai fa yayan ta rasa ba ciki.
Kash, yayan ta rasa gudu yake yi ba ɗayawa.
Akwai fa fansa wacce ka kasa mai ɗauka ba.
Wani na kasa ɗauka? Ba magana na kasa ɗauka wani ba, daga an yi turmi ɗaya turmi biyu sai ya ce ciwon ya tashi saboda ka a koma. To ni duk irin wannan abin ya yana ɓata mun rai. Amma ba fansa ai mata faɗuwa zuwa take.
Haka ne.
Idan ta zo sai ya ce ba zai faɗi ba. Ai Allah ne yake ka faɗuwa ba wani ba.
Haka ne.
Ya ba ganin ya bige ni. Akwai ran da dole Allah ya ara mu rana na rama. Ai wasa ce. Ko ba haka ba ne ba? Wasa.
To masu kallon mu, anan muka kawo tattauna mu da Ramadan. Kamar sauran mutanen da suka ba da ragowar saƙonni, in Allah ya yarda duk muna jiran yan wasa su wanda duk za ku ji sakonnin ku in Allah ya yarda daban-daban a gurin su a wannan lokaci. Ku ci gaba da biyo mu.
Shagon Kosilaye, ka ɗaura hannunka.
To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga ni ga Alasan Garko Bagon 'yan sanda. Kamar yadda kuka ga na dan babbawa su Ramadan nasu saƙon, shi ma gashi ya zo zai karɓa nasa. Alasan, akwai wa'annan bayan Allah da suka baka sako wanda za mu lissafa yanzu a gabaki ɗaya, sai ka haɗa kai musu godiya da wannan sako da suka baka. Na farko akwai wani bawan Allah mai suna Gandi. Gandi ya ce a baka ₦1,000. Sannan akwai Yusuf Kabo. Yusuf Kabo ya ce a baka ₦2,000. Sannan akwai Bahari Gali Dumus, shi ma ya ce a baka 2,000. Sannan akwai Gibson Imo State. Gibson ma ya ce a baka 2,000. Sannan akwai Musa kasuwar 'yan tumatir ya ce a baka ₦3,000. Nan bayan Allah, me zaka ce musu Alasan da wannan sako da suka baka?
To ni ba abin da zan ce ma wayannan bayan Allah ya dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karo arziki, Allah ya bar soyayya. Muna jin daɗin wannan saƙon kullum inda an ba da yana shigowa, saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karo arziki, muna godiya sosai, ba ni kaɗai ba duka wanda ba su samu ba su ma muna ba musu fata alkhairi, don mun san wata su ma za a turo musu, mu kuma da ake turo mana muna godiya. Mun gode, Allah ya saka da
Alasan, an ce gashi ka je ka yi babban yaƙi wanda kuka yi dambe da Dogo Mai Takwasara, wanda ana tunanin ba ku taɓa dambe ba za ka tsorata da shi, sai aka ga baki ɗaya ba wani tsoro, ka shiga ka bige shi, ya ka ji a ranka?
Ayo, farin ciki zan ji wala musu ba. Daɗi na ji saboda ni ma wasan na san zan rana, amma ka san da wata dan bayar akuya ce ko ba haka ba? Ita kuma dan bayar tana amfani da lokaci, kuma an karo ka san roƙon Allah an ce baya faɗuwa ƙasa banza, ko ba haka ba? Ni da ma a raina na san in dai za a buga to ni ma ina da confidence, ni ma zan bige, ko ba haka ba? To kaga ba zance wai karaya ko wani abu.
Gaskiya ne. To Alasan kenan inda ya godiya da wayannan bayan Allah da suka bashi kuɗi. Kun ji yanda ya je birnin yaƙi da ya je ya bige wato Dogo Mai Takwasara, ya ce yanzu ma aka fara sunan wata waƙa ko to ba yanzu aka fara. To masu kallon mu, gani ga sarki dan sun kuyo nan, gani ga sarki mai tuta biyu, Sarki Garkocin Do. Sarki Garkocin Do, akwai wani bawan Allah mai gidanka wanda ya ce a baka ₦4,000 Smart. Me za ka ce wa Smart da wannan ƙoƙari da ya ma?
To ina godiya mai gida, ina godiya mai gida Smart. Allah ya ƙara arziki, na gode sosai, ya gida, ya aiki, ya iyali, ya kowa da kowa, ya abokan naka.
To ya kasuwa kuma?
To sarki, akwai Mani Sado. Mani Sado ya ce a baka ₦1,000. Me za ka ce wa Mani Sado?
Mani Sado, Allah ya biya, na gode ƙwarai sosai, Allah ya biya. Godiya nake, na ga abin alkhairi. Allah ya biya, na gode. Ina godiya sosai, Allah ya ƙara arziki.
To Mani Sado, ga saƙonka ya zo gurin sarki Garkuwar Cindo. Smart, kai ma saƙonka ya zo, godiya muke da nima da kace in ɗauki ₦1,000, mun gode, Allah saka da alkhairi. A kamar yadda kuke. To masu kallon mu, gani ga Sha'aban. Sha'aban, akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Jamilu Suleiman Umar Hashim. Alhaji Jamilu Suleiman Umar Hashim. Suleiman Umar Hashim, kamfanin Alhaji Jamilu a Dakata, wanda ya ce a bawa Sha'aban ₦3,000 saboda wannan ƙoƙarin da kake yi. Sha'aban, me zaka cewa Suleiman Umar Hashim na kamfanin Alhaji Jamilu Dakata?
Gaskiya ba abin da zan ce mai sai dai ce na gode, Allah ya saka da alheri, godiya muke. Da kuma wannan taimako da suke bamu da ƙara mana ƙarfi da suke yi da ƙara goyon baya da suke ba wannan wasan namu, gaskiya muna gode musu, Allah ya saka da alheri. Su ma ɓangaren kan sana'a su ma Allah ƙara musu buɗi mafi alkhairi, Allah ƙara buɗa musu mai alkhairi, godiya muke, Allah ya saka da alheri, mun gode sosai da sosai.
To ga Sha'aban yayi godiya da wannan saƙo da ka bashi Suleiman Umar Hashim, kuma ya ce insha Allah Rabi zai ƙara faranta muku rai da wasannin da ake yi. Saboda haka sauran 'yan wasa wanda ba zo sun karɓi nasu saƙon ba, muna nan muna jiran su insha Allah. Ku ci gaba da biyo mu masu kallon mu da sauraron mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Rabi'u Rafsan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. A Malam Rabi'u Rafsan, akwai wani bawan Allah Mansur Ojuku Diye Diye. Mansur Ojuku Diye Diye wanda ya ce a baka ₦5,000 saboda ƙoƙarin da kake yi kana burge shi da waƙoƙinka da yake ji ina saki. Me za ka ce wa Mansur Ojuku Diye Diye?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai gida Mansur Ojukwu ɗan tawaye, barka da wani, barka da warhaka da dukkan masoya dai na duniya baki ɗaya. Saƙon da ka ba musu bahu Kano, baban YouTube, gatan YouTube. To Allah ya so ya yarda saƙon ya zo hannuna. Ubangiji Allah ya maka sakayya ta alkhairi, na gode sosai, Allah ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya ƙara arziki kuma. Na ina godiya sosai. Ina godiya sosai, Allah ya saka da.
To a Mansur, ga saƙonka ya zo hannun wato Rafsan kamar yadda ka umarta da bashi 5,000. Ƙofa dai a buɗe take, wayannan mawaƙa duk muna tare da su. Insha Allah rabi da wanda yake so zai turo masa saƙo, insha Allah ya kira mu kamar saƙo ya je hannunsu.